Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Haidar, kashi na 10 na marubuciya Kausar M. Hassan, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ko da ta koma gida ta tarar da Ummi a falo ta mata sannu. Ummi ce ta dube ta ce, Aliyu ya gaya miki lokacin da zai dawo kuwa? Kai Dije ta girgiza ta ce, a'a, amma dai ya ce cikin satin nan. Tashi ta yi ta tafi ɗaki, ta dawo ɗauke da kayan itatuwa a hannunta da madara Peak irin manyan gwangwanin nan ta miƙa mata. In ga wannan ki riƙa ci kullum. Ita ma madarar ki riƙa haɗawa kina sha, kin ji, banda wasa. Amsa ta ce, to Ummi, ina fa azumi. Ba damuwa, idan kika sha ruwa sai ki sha, ba yanzun ba. Tashi ce ta haura sama zuwa ɗakin Ummi. Nafisa ce ta sallama a cikin farin ciki, Ummi ta amsa mata sallama. Ko zama ba ta ba ta tambayi Ummi ina Dije, ta ba ta amsa da tana ɗakin ta. Can ta bi ta ta ba ta wasu abubuwan gyara. Dije ta karɓa kawai, ita ta rasa wayannan abun menene ake bata. Washe garin rana kamar kullum kamar koyaushe ta shirya ta tafi makaranta. Ko da ta isa ta tarar da Musulun, gaisuwa kawai suka yi, ta zauna inda take zama. Ƙura mata ido ya kafin ya buɗe jakar ya fito da robar lemo ta ya miƙa mata. Barka dai, tunda jiya baki sha ba. Yau na zo miki da Coke tunda dai na jiya baki sha ba. Dije ce ta murmushi ta karɓa ta ce, na gode. Ta ja Coke ɗin ta ajiye gaban tebur. Kusan minti 10 bata ce da shi komai ba, zuciyar Musulun na kanta ya kakara ta sha. Ganin har lokacin bata bi ta kanta ba yasa ya ce, Am Khadija, na ce ba za ki sha lemon ba ne? In ka gani har na manta, wallahi zan sha amma sai ya rage sanyi. Na gode ko? Murmushi ya mata a lokacin Nazi ce ta ƙaraso. Hannu ta kai kan lemon, yauwa na kuwa gode muku, ni dama na san kuna so na ai. Hannu ta kai kan roba, Muslim ya ƙwace. Ke kam wallahi an yi kwaɗayayya, to wannan na Khadija ne. To shikenan. Haka suka zauna har lokacin tashin su ya rage saura minti 10, Dije bata sha lemon ba. Ana buga ƙararrawa Muslim ya ce, Khadija, ba dai zaki sha lemon nan ba ko? Ɗaukar lemon ta tare da murmushi ta buɗe ta kafa kai ta shanye ta sukuna ta ajiye robar. To na sha ko? Murmushi ya mata, hannun Dije ta ji an ɗora mata a kafaɗa tare da faɗin, mu je gida ko? Hanya suka kama suka miƙa akan hanyar jiri ya fara ɗiban ta, bata kuma sanin abin da ya faru ba. A hankali ta fara motsa hannayenta tare da buɗe idonta, ta ɗaga kai ta dubi sama don ta ga inda take. Ganin ta ce babu hijabi, gashin kanta a warbaje, babu takalminta. Wani irin ƙara ta saki ta kankame jikinta tare da riƙe kanta. Na shiga uku, wayyo Allah na. Ƙoƙarin miƙewa ta soma, dishi dishi ta fara hango mutum yana tafiya, hakan yasa ta ƙara murza idonta. Nazi, Dije ta furta da sauri Nazi ta isa gare ta. Khadija, me yake faruwa da ke ne haka? Ya aka yi baki tafi gida ba, gashi yanzu har kusan ƙarfe 5. Ni ma nan gurin Malama Rabu na zo, kin san nan take kusa, shine ta ce yanzu in rako ta, ta yi mantuwa. Ni kuma na yo nan. Kuka ta ƙara fashewa da shi, ta miƙe tsaye ta ɗauki hijabin da ta saka tana waiwaye tana kallon Nazi. Nazi, ba wanda ya shigo ajin nan? Ban san me ya faru da ni ba, bana iya tuna komai. Ta rage tsayinta ta yo ƙasa, rungume ta Nazi ce. Daina kuka haka Khadija, babu abin da ya faru, sannu kin ji? Tashi mu je in raka ki gida. Ƙara kankame ta Dije ta, a'a Nazi, ki bar ni kawai zan tafi da kaina. Ta shafa bayanta tana mamakin abin da ya faru da ita. Ta ce, to shikenan ki daina kuka. Tashi Nazi ce ta haɗa mata sauran kayanta da takalminta suka fita, ta tarar mata abin hawa. Har ƙofar gida aka sauke ta. Ta ce, dama nan ne gidanku? Kai ta ɗaga mata ta saurin juyawa ta shiga gida. Ko da ta shiga a falo ta tarar da jama'ar gidan hankalinsu a tashi. Sallama ta wanda gabaki ɗayan suka waigo gare ta. Ummi ce ta saurin ƙarasowa kusa da ita ta riƙe mata hannu cike da tashin hankali. Tana tambayoyi, tana jero mata tambayoyi. Dije, ina kika tsaya? Hankalinmu gabaki ɗaya tashi. Idonta ta ɗago wanda suka yi jajir. Ciwon kai ne Ummi, shine fa ƙawata Nazi ta ja ni muka je gidansu tunda ita bata san gidanmu ba. Ummi ce ta ce, alhamdulillah har na ji daɗi. Abi ya ajiyar zuciya, irin haka ki riƙa kira saboda a san inda kike. Zan kiyaye Abi, na gode. Wucewa ta saman ɗakin Aliyu ta shiga ta maida ƙofa ta kulle. Na shiga uku, me ya faru da ni? Bana jin An mun komai a jikina, amma hakika akwai abin da ke shirin faruwa da ni. Me yasa bana tuna komai? Ta fashe da wani irin matsanancin kuka mai ban tausayi. Banɗaki ta shiga ta haɗa ruwa ta yi wanka, ta fito ta yi sallolinta, ta ɗauki wayarta. Nan ta duba ta ga a kashe, a hankali ta sa hannu ta danna makunnin. Ta ɗora kanta gefen gado. Hawaye ne suka riƙa zubo mata. Daga idon da za ta yi suka yi dobi da hoton Haidar wanda ya yi a Saudi Arabia. Nan ta daga tana kallon shi ta saki murmushi. Nana kuwa farin ciki faranta, Muslim ya cika mata aiki, yau kam nasara tana bayanta. Washe garin ranar kamar ko da yaushe haka ta kasance bayan ta gyara ɗakin. Duk da ba wani datti ba, ta fesa mishi abin turare, ta shirya ta nufi makaranta. Da Nazi ta ci karo zaune kan kujera, zauna ta, ina kwana? Nazi ta ɗaura hannunta kan kafaɗa. Ya jikin naki? Ina fatan dai babu damuwa. Kai ta ɗaga mata alamar i. Lokacin Muslim ya karaso kusa da Nazi ya zauna ya gaishe su kamar yadda ya saba. Muslim kallo ɗaya za ka yi masa ka gane akwai abin da ke damun shi. Jikin shi sukuku bai da wani ƙarfi. Haka suka kammala karatun a wannan ranar suka ƙarasa gida. Suna isa wanka Dije ta shiga ta yi ta koma ɗakin ta ta kwanta akan gado. Bacci ne ya ɗauke ta, bata farka ba sai kusan 4. Alwala ta yi ta tafi ɗakin Nana, akan kujera ta tarar da ita, gaisa suka yi. Nan suka shiga hira, Dije na ba Nana labarin irin zamansa a makaranta. Komai na tafiya daidai tana faɗa mata, ita kuma sai dariya take. Yau kam Nana na cikin farin ciki sosai. Su Ummi ne zaune a falo tare da Abi. Kawai suka ji sallama a Haidar. Nana tana ɗaki ta jiyo sallama shi, aiko sadaf sadaf ta tashi ta ɗakin sa. Ganin hankalin su baya wajen, ta ɗaura envelope wacce aka rubuta "Welcome back, sweetheart." Ta maza ta fita ta koma ɗakin ta. Aliyu ya yi kiba, ya kyau sosai, gidan ya ɗauki kamshin turaren jama'ar gidan, kowa kawo gaisuwa yake. Wuce ɗaki. Ummi ce ta ce, to bari ka wuce ka je kai wanka sai ka dawo a gaggaisa. Sama ya haura da jakar shi a hannunsa. ‘Yar ƙarama, domin sauran jakankunan suna mota. Kamshin ɗakin ya sa ya fitar da wani numfashi. Ya zauna kan kujera yana kallon ɗakin yana murmushi. Ƙofa ce ta buɗe, a hankali ta sauka kafarta. Ko gabanta bata duba ba ta fara tsane gashinta, saboda daga wanka ta fito duk hayaniyan nan bata ji ba. Masha Allah, jin wannan kalma yasa ta maza ta ɗaura tawul ɗin ta ɗaure shi jikinta, domin da shirin sakin shi take. Ta juyo tana kallon shi da mamaki, anya kuwa shine? Matsawa ya dab da ita ya kashe mata ido. Dije, ki ce haka kika ƙara girma. Idonta ta rufe da tafukan hannuwan ta ce, wayyo yaya, ka sa na ji kunya. Ɗaukar ta yayi yana juyi da ita na murnar ganin ta yanda ta koma. Na baki mamaki ko? Ta ce, sosai kuwa ya Aliyu. Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, ai dama na ce surprise zan baki. Ai kuwa ka bani, kawai sai dai in ganka. Lalle yarinya kin ƙara girma da wayo wallahi. Murmushi ta mai sosai wanda ya sa shi bai san lokacin da ya rungume ta yana kallon ta ba. To ka sake ni ka je kai wanka, kaga ka kwaso gajiya. Alƙawarin mu, kin mun alƙawari ranar da na dawo zan ga soyayya sosai. Kai ya Aliyu, wallahi yanzu na gaji, ka bari sai an jima ko ma meye. Yanzu a gajiye nake. Ba damuwa, ai gani gaki. Juyawar da zai idanuwan suka tsinkayo mishi envelope ɗin. Daidai lokacin Dije ta tashi zuwa durowa don ɗaukan kayan da za ta saka. Aliyu ne ya matsa kusa da abin, ganin abin da aka rubuta aka yi ɗauka tare da murmushi ya jujjuya a hannun shi ya fara ƙoƙarin buɗewa. Hannun shi ya zura ya ciro hoton da ke jiki. My Lion, Dije ta kira sunan shi, hakan ya tsayar da shi ga duban hoton ya mayar cikin envelope ɗin. Waigaye a hankali ganin Dije ya gaban shi ta ci wasu irin kaya masu kyau. Gashi ta tufke gashinta sai ta kare mai kyau. Hakan ne ya sa shi ya ajiye envelope ɗin ya maida kallon shi ga baki ɗaya. Wow DJ, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Murmushi ta mishi ta matsa kusa da shi. Amiya Aliyu, ina zuwa ko? Hannunta ya janyo ya riƙe ya ce, ina kuma zaki je? Ai ba inda zaki je, sai wani cewa kike bari ki je ki zaman ki har in dawo. Kai ta daga mishi tana murmushi.
Banɗaki ya shiga ya watso ruwa ya fito, jakarsa ya buɗe ya fesa turare tukunna ya dawo mai da kallon shiga Dije. Ganin da ta yi mata kallo ya sa ta maza ta miƙe cikin rawar murya tana furta, "Amiya, na manta Ummi ta ce in zo bayan isha." Dan guntun murmushi wanda ya ƙarasa masa kyawunsa na sosai. Da sauri ta nufi ƙofa ta buɗe, ya riƙo hannunta yana kallon ta. "Wai kuwa Dije, yaushe muka fara yar guje-guje da ke ne? Yau na dawo ya kamata a nuna mini farin ciki, amma sai wani guje-guje kike nema ki da ni." Kuwa dai Aliyu bai bar Nana ta fita ba, nan ɗaki suka yi kwanciyar su dan sai da safe wajen ƙarfe 7 ta farka. Tana buɗe ido ta gan shi ya fito daga wanka. Ƙura mai ido ce tana kallon shi, hakika Aliyu ya haɗu. Ya haɗu sosai fiye da yadda kake zato. Bata taɓa tsammanin za ta samu miji kamar shi ba. Kallon ta ya ce, "Yana kina ta kallo na ne haka? Ki tashi ki wanka ki sallah sai mu je kasa ko?" Tashi ce ta shige ban ɗakin. Sai da ta fito ta yi alwala ta yi sallah. Ta miƙe tsaye kusa da shi ta je ta zauna ta fara wasa da yatsun hannunta. "Ya Aliyu, yau ba zan je makarantar ba ne?" Kallon ta ya cike da so da ƙauna ya ce, "Cap, ai kuma kin gama makaranta Dije, dan na fi son da safe da rana har dare ko da yaushe ina tare da ke." Murmushi ta mai ta ce, "To ba damuwa tunda hakan kake so, my lion." Tashi suka yi zuwa falo, ko da suka isa sun tarar da su Ummi. Cike da mamaki na nake kallon saboda bata ga alama hargitsi a tare da su ba. Sai ma soyayya da nishaɗi da ɗimbin tarin farin ciki. Kuma inda ta ajiye envelope ɗin ta san dole sai ya ganta. Gaisuwa suka yi da Abi da Ummi suka fara karyawa. Bayan sun kammala, Abi ne ya dubi Aliyu. "Da fatan dai yanzu ciwon da ke kwakwalwarka baya tashi ko?" Murya ya gyara, "Abi, ai na je asibiti an min da abin da ya kamata." "To Allah ya ƙara sauƙi," Ummi ta furta. Abi ne ya dubi Dije, "Hadiza, yau ba za ki makarantar ba ne?" Shiru ta bata ce da shi komai ba. "Abi, cewa ne tunda na dawo ai." Murmushi Abi ya, "To ai matarka ce, yanda kake so haka za a yi. Zuwa anjima da sai ku tattara ku koma gidanku, gobe sai ka kai ta gidan su ta ga iyayenta ko?" "To Abi." Tashi na tare ya ɓace ta wuce ɗakin ta, ta kasa zama. Sai zagaye take a ɗakin kamar wata mahaukaciya. A cikin ranta take furta, "Dole in ƙara ajiye wasu." Ta ɗauko wata katuwar jaka a hannunta. Hotuna ne ga su nan da yawa kala-kala. Kai, abin da babu kyan gani. Ta murmushin mugunta tare da ƙyallara ido. Idan bai ga wancan ba zai ga wannan, alƙawari ne sai na haddasa tsana tsakanin Aliyu da Dije. Na tsane su kamar yadda na tsani mutuwata. Da Aliyu ya ga waɗannan hoton na tabbata tsakanin shi da Dije sai Allah. A makaranta kuwa Nazi ce a zaune duk bata jin daɗi. A ajin Muslim ne kusa da ita. "Nazi, anya lafiya kike?" Ɗan ƙaramin tsaki ta ja, "Wallahi Musulun, kawai ina missing ɗin Khadija ne, jikina yana bani kamar wani abun zai faru da ita wanda ba mai kyau ba." Idanu Muslim ya bi Nazi da su, "Haba Nazi, ya kike cewa haka? Ki riƙa kyautata zato mana da kyakkyawan niyya." Murmushi ta mishi tare da riƙe hannun shi, "Musulun, ka san na ɗauki Khadija kamar 'yar uwata. Zan iya faɗa a kanta a cikin kowane hali. Duk wanda ke ƙoƙarin cutar da ita ko wallahi maƙiyina ne, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare." Muslim ne ya dafa kanta, "Haba haba mai, na Allah babu wani abun da zai faru da ita sai alkhairi, yanzu dai tashi mu shiga aji." Tashi ce suka jera suka ƙarasa ajin, haka har aka tashi daga makarantar. Misalin ƙarfe 2 Dije ce kwance a saman jikin Aliyu tana shakar numfashinsa. "Khadija, yaushe zaki haifa min yara?" Ido ta zaro ta ce, "Malaya ne ƴar karama da ni, ya zan yi in haihu? Kana ji an ce fa da zafi haihuwa, kuma ni wallahi ba na son haihuwa yanzu." Murmushi ya sakalo hannunta ya ce, "Haba, ya za ki ce ba kya son haihuwa yanzu?" Murmushi ce ta ce, "Haba my lion, ai ba zan ce hakan ba, kawai dai ina tsoro ne, amma Allah ya kaya zan. Yauwa my dear, ko ke fa?" Murmushi ta masa tana kallon shi. Wajen ƙarfe 8 dare bayan sun kammala da kayan su gabaki ɗaya, Aliyu ne zaune kan kujera yayin da Dije ke tsaye tana sauraron wata waƙa da ta sa wacce tana son ta. Kallon ta kawai Aliyu yake, shi kam yayi dacen mata, babu faɗa babu masifa. Idan ya ce ta yi abu ba ta Musa mishi. Gaskiya ya gode wa Allah. Kiran da aka yi mata ne a waya ya sa waƙar ta dakata. Ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. "Nazi, ya kike?" "Lafiya ƙalau."
Ya Muslim? Nazi ta amsa da yana nan kalau. Yau mun yi missing ɗinki Khadija, me yasa baki zo makaranta ba? Dije ce ce guntun murmushi. Khadija, ba komai, ki gaida gida, zan kira ki gobe. Shikenan yan mata. Wayar ta katse tare da ci gaba da waƙar ta. Ɗagawa da za ta saka da ido da Aliyu, murmushi ta sakar mashi. Am zan tafi in ɗauko wani kayan da Ummi ta bani, yana ɗakin ta. A kunne ya raɗa mata, to ki sa hijabi mana. Murmushi ce mashi, ta ɗau hijabin ta saka, ta ɗauki wayarta. Bata ma sani ba garin ta katse wayar wajen recording ta danna. Ɗakin Ummi ta nufa, abin da kunnen ta yake jiyan mata shi ya dakatar da ita. Kamar yadda na yi sanadiyar fitar da uwar shi a gidan nan, haka nake so in yi sanadiyar raba shi da baban shi. Saboda ya fi son uwar shi da shi kanshi da ni. Zan raba shi da duk wani abu da yake so a duniya. Asiri ne, ba yau na fara ba. Hannu Dije ta ɗora aka tare da zaro idanuwa, muryarta tana rawa ta furta, Ummi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.